Haƙuri na gabatu, za mu samu canje-canje in Allah ya raya mu insha Allah. Ɗalibin maulida, idan na je ban cika wani sauri ba. In ka ina sauri a maulidi, to kila akwai wani maulidin ne da zan je. To gaskiya wannan babu inda zan je, kwanaki ne sun yi yawa, ko gida ban leƙa ba. So nake tunanin ya kamata in samu dama in gabatar da majalisi don in wuce zuwa wani lokaci, saboda gobe akwai maulida na nesa. Ranar da na kwana Rafin Gora muna da meeting ne da sassafe, ƙarfe 8 na safe ina Kaduna. Waɗannan abubuwan su suke sa mu tafi da sauri da sauri, amma insha Allah kuma ko na Rafin Gora liman ne ya ja. Ranar da muka sa maulidin, liman sai ya canza. To sai je ya faɗa mu waɗansu ranaku wanda ba duk ma matsayin gurin abu na ba, da maulidin ba zan samu zuwa ba. To amma da yake maulidi ne nawa, na gari na ne, don gani nake alhamdulillah in abu ya shafi Rafin Gora ko wannan gidan na Ardo, kamar ina yi a gidan Malam Babba ne. Don ko da Ardo ya zo unguwanmu, sai na lura duk gidajen unguwanmu Ardo yana da alaƙa da su. Ya shiga wannan gida ya fita, ya koma wannan gida ya fita. Abubuwan suka bani mamaki, don ya zo lokacin bana nan, ina sami naka gidan mai martaba sarki muna meeting. Amma kafin in dawo, mai girma Arɗari ya karaɗe anguwan, kowane gida an san shi. Sai na ji daɗi yadda ya kamata. So da a yi haƙuri, akwai malamai an soma kafin in gabatar a ce su suka gabata. To kusan na riga su fitowa rumfan, na zauna don ina buƙatan Annabi Muhammadu. Da haka zan ɗan gabatar da majalisi gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore. Sauran malaman za su zo su riƙe gurin har sallan asuba. Kuma in kun lura, shi man Salisu ko ya tashi daga nan zai kwana Rafin Gora ne. Da haka ko da ya zauna nan ya kai kowane irin dare ne, bai da damuwa. Da haka yana fatan yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu a wannan gida mai albarka, Allah ya sa abin da muke nufi ya tabbata, shine mu zan masoya Annabi Muhammadu. Insha Allah wannan tabbataccen abu ne. Yan uwa musulmi, maulidi, ina son a lura da cewa maulidi ba wai wani abu ne kamar sauran tarurruka ba, yana da bambanci da sauran tarurruka. Bambancin shine yanzu wannan taron da muke yi, duk wanda zai tsaya ya kalli taron, da taron ɗaura aure ne ba irin wannan mutanen za a gani ba, da suna ne ba irin waɗannan mutanen za a gani ba, kowane irin buki za a yi ba irin wannan mutanen za a gani ba. Yanzu da Allah ya zan ba maulidi ba, to gara dai limamu Rafin Gora da yake masu ƙoƙari ne, limamai suna shiga gurare iri-iri, amma na san da yawa yawan wala ba za ka same mu a irin wannan gurin ba in ba din dalilin maulidi ba. Dalilin maulidi ne kawai mutum zai jajirce ya je tun farkon dare har gari ya waye. Ashe wannan taron wani taro ne daban wanda yake da bambanci da kowane irin taro da kowane irin ibada. Alhamdulillah, Maulana Rasulullah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce: "Addibu auladakum ala salasi hisalin." Ku ladabtar da 'ya'yanku akan abubuwa guda uku: hubbu nabiyikum, soyayyar annabinku Muhammadu, wa hubbu ala baitihi, da soyayyar mutanen gidan manzon Allah. Sannan ya ce wa qira'atul Qur'an, da karatun Alqur'ani, domin duk karatun Alqur'anin ka in babu soyayyar manzon Allah ya zama waƙa. Komai karatun Alqur'anin ka in babu soyayyar manzon Allah, da waƙa da kai duk ɗaya ne. Za ka zama masalil himari yahmilu asfara, bi'sa masalul qaumil ladzina kazzabu bi ayatillah. Duk karatun Alƙur'anin ka, duk abin da za ka yi, idan ya zama kana da ƙiyayya da Sayyidina Imamuna Hassan, aikin banza kake. Ko Imamuna Husaini, ka yi aikin banza. Ko mutanen gidan Imamuna Hassan ko mutanen gidan Imamuna Husaini, Tijjani, Maulana Shehu Tijjani yana daga cikin waɗanda suke Ahlul Baiti. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa girma da karama, jikan gidan manzon Allah ne ta hannun ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wanda dole za ka lura da cewa in ka zo ka samu salsalan Maulana Shehu Tijjani tana komawa ne har zuwa gidan Fadimatu Zahra ko Maulanmu Shehu Ibrahim. Idan ka ɗauki tarihin waɗannan bayan Allah duka zai iya maida ka zuwa ga Hassan ko zuwa ga Husaini har zuwa gidan manzon Allah. To yan uwa musulmi, kenan taron maulidi yanzu in kun lura ga manya-manyan mutane a wannan gurin, ga iyayenmu mata suna keɓance a nasu gurin, ga 'ya'yanmu yara ƙanana, ga shi na ganin har da irin masu shekaru 5, 4 zuwa abin da ya sama. Yanzu waɗannan ƙananan yaran in ba maulidi ba ina ma za ka gansu? Ba za ka gansu ba, duka yanzu sun yi bacci. Amma saboda dalilin maulidi kowanne yana nishaɗi yana jin daɗi. To kenan mun tara su muna koyar da su soyayyar manzon Allah tun suna ƙanana har su taso da soyayyar manzon Allah, har su girma suna ƙaunar manzon Allah. Saboda haka 'yan uwa, maulidi ibada ne wanda manzon Allah ya yi umarni ta hanyar wannan hadisin mai albarka. Sha'iranmu sun gabata sun bayar da saƙoƙuna masu yawa, kamar yadda ƙila mun ji yadda tun da muka shigo garin da muke jin sha'irai iri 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 iri. Don haka dole mu natsu mu gane cewa wannan taron yana da bambanci da kowanne. Maulana Rasulullah yana ce mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma duniya cewa shi ya zama annabi. Ɗazun nan cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim, Malam Shamsu mai diwani ya kawo mana baitoci, ka ji abin malam kaman ga annabin a gabanka. Sadaka cikin baitocin yake gaya mana cewa manzo Allah ya ce shi ya zama annabi a lokacin da shugaban mutane gaba ɗaya na halittar Allah, Annabi Adamu, ba a ma yi shi ba. Hadisin ya inganta cewa kuntu nabiyan wa Adamu baina ma'un wa dinu. Na zamo annabi lokacin Annabi Adamu yana tsakanin ruwa da tabo. Kuntu nabiyan, na kasance annabi, wala Adamu, babu Adamu lokacin, wala ma'u, ba ma ruwan. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, kuma hadisi ne ya fassara. Wala sama'u wala arli wala mala'ikatu wala insi wala jinni wala ashjar wala dawab wala ma wala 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 wala. Shehu Ibrahim ke gaya mana cewa manzo Allah ya ce ya zama annabi lokacin Annabi Adamu ba shi, ba a maganan Adamu, shi ya zama annabi. Kenan idan kana son ka gano manzon Allah, dole sai ka yi maganansa tun babu Adamu, tun babu sammai, tun babu ƙasai, tun babu dukkan halittar Allah, sannan kake gane wane ne Maulana Rasulullahi. Saboda haka dole ne kowane ɗan adam mai neman ya girmama manzo Allah, in dai ba mai neman ya tauye kansa ba, don babu mai iya tauye Annabi Muhammadu, ba ka iyawa, sai dai ka je ka tauye kanka. Duk abin da za ka faɗa ba zai rage wa manzo Allah daraja ba. Ko me za ka gaya wa annabi, an gaya masa irin shi a baya. Iyaka dai ka ce wa annabi ba annabi ba ne, ko an faɗa kafin ka zo. Ka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya yake yi, ko an faɗa kafin ka zo. Ka ce wa manzo Allah ba a aiko shi ba, an faɗa kafin ka zo. Ka ce wa manzon Allah kaza, duk abin da za ka gaya wa Annabi Muhammadu, Allah yan uwa, an gaya masa kafin wannan mai faɗan ya zo. Ina jin kila wani abu ne guda ɗaya wanda ba a gaya wa annabi a baya ba, a wannan zamanin daga shekara 25 aka fara gaya wa annabi a duniya. A baya dai duk kafircin kafiran baya ba su faɗi wannan kalman ba.
Abu Jahal bai faɗa ba, Asi ɗan Wa'ila bai faɗa ba, Abu Butari bai faɗa ba, duk kafiran duniya, Musailamatul Kazzab bai faɗa ba. Sa dai cewa annabi ba annabi bane, Allah bai aiko ka ba. Allah ya ce a na aiko shi mana, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ji yadda Allah yake gaya wa manzo Allah Yasin, ma'ana ya sayyidu, saboda matsayi irin na Annabi Muhammadu. Duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya kira manzon Allah da sunansa kai tsaye ya ce ya Muhammadu. Allah bai faɗi ba, Allah bai faɗa ba, da alkunya ya rika kiransa. Kaga nan ya ce Yasin, yana nufin Annabi Muhammadu. Ɗa yana nufin Annabi Muhammadu. Ɗa mim idan yana nufin Annabi Muhammadu. Alif lamim, alif Allahu, lamim Jibrilu, mimu Muhammadu Rasulullah, yana nufin Annabi Muhammadu. Dan uwa, alhamdu sunan waye? Alhamdu, ban ji ba, sunan waye? Alhamdu ba sunan Allah bane? Alhamdu, alif lanjaye, hasabe munjaye, dal, na ce sunan Allah ne alhamdu ko alif lanjaye. To ka ɗauki alhamdu farkon, ka toshe ta saman alu da lanjaye, ka toshe ƙasan alu da lanjaye, me zai baka? Muhammadu. Sadaka ba yadda ka iya raba Allah da manzon Allah. In ka ce alhamdu, za ka ji an ce asalahu Muhammadu, ma'ana alhala mahudu Allahu Muhammadu. Idan ka je wajen malaman hisabi, lokacin da suke son su koya maka hisabi ka gano ƙididdiga littalimu adadin sini na wal hisab, kamar yadda ake fara alif an baki wozon ko alifin ba'u, to su ma za su fara maka a baja da hawaza haɗaya kala mana sa'a fala ƙara sata shahaza zagasha bakara jalasa da mata wasaka za'aza ya halaka yaika. A baka waɗannan baƙaƙen, sannan sai ka tafi. To malaman hisabi sun ce tun daga abaje da hawaza har zuwa yaika duk sunayen Annabi Muhammad. So da manzala yana da sunaye sun kai 1000, daban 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 daban. Sama ta ɗaya sunan da take kiran Annabi daban ne. Sama ta biyu sunan da take kiran manzon Allah daban ne. Sama ta uku sunan manzon Allah daban ne, har ka je sama ta bakwai. Ƙasa ma kowace ƙasa akwai abin da take kiran manzon Allah daban. Tsuntsaye da kake gani, kurciya tana kiran sunan manzon Allah daban. In ka je bilbili yana kiran sunan manzon Allah daban. Zakara yana kiran sunan manzon Allah daban. Akuya tana kiran sunan manzon Allah daban. Talatalo ma yana kiran sunan manzon Allah daban. In ya juya yi wuku ɗin nan, wai Muhammadu, shi ma kiran sunan manzon Allah yake. Za ka ji ɗawisu shi ma yana kiran sunan manzon Allah. Za ka ji wata kurciya ta kikiri kikiri ko Muhammadu Muhammadu Muhammadu, shi take kira. Kowane dabba yana kiran manzon Allah da irin sunan da ya dace. Shi ko Allah bai taɓa tsalawa ya ce Muhammadu ba, sai da ka ji ana ta alkunya, ana ta gaya wa manzon Allah waɗansu sunaye. Kuma dan uwa, dole ka yadda, ko ka yadda ko kar ka yadda, da ma za ka yadda dai da ya fi, domin yaddan zai taimake ka. Ka yadda duk abin da Allah ya halitta, babu wani abu da Allah ya halitta wanda ya riga manzon Allah. Awwalu khalqillahi nuru nabiyyika wa ma arsalnaka illa mene? Manzon Allah shine halittar da Allah ya fara halitta. Wannan Alkur'ani yayi magana kai tsaye cewa manzon Allah shine farko, domin Alkur'ani ya ce qul in kana lirrahmani waladu mene fa ana awwalul abidina. Da Allah yana da ɗa, to da na san shi, domin ni ne farkon wanda na bautawa Allah. Duk ibadu, duk wanda ya bautawa Allah, Annabi ya riga shi. Annabi ya riga sama ta ɗaya bautan Allah.
Ya riga sama ta biyu bautan Allah, ya riga ƙasa ta ɗaya bautan Allah, ya riga ƙasa ta bakwai bautan Allah, ya riga Jibrilu bautawa Allah, ya riga Mika'ilu bautawa Allah, ya riga Asrafilu, ya riga Azra'ilu, ya riga Akaram, ya riga Afaraf, ya riga Kiramun, ya riga Barara. Babu wani abu wanda yake wa Allah bauta wanda manzo Allah bai riga wannan abun ba. Kowane irin abu. Rasulullahi azzamahu ilahu wa aujada minhu sa'ira ma barahu Muhammadu Rasulullah. Da abin da ga Allah ya halitta, Allah ya halicci wannan abu ne don ya girmama Annabi Muhammadu. Babu wani abu wanda Allah ya halitta wanda wannan abun zai zama ya taimaki rayuwar manzon Allah, wallahi babu shi. Ko da shi? Inda shi ku gaya mana. Amma akwai abin da zai rayu babu manzon Allah? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In kaga bishiya tana ganye, rahmatan lil alamina. In kaga gonan ka ta tsira, rahmatan lil alamina. In kaga ruwa a kogi, rahmatan lil alamina. In ka sha ruwa, ka ɗibi ruwa ka sha ka haɗe lafiya lau, rahmatan lil alamina. In kai bacci, rahmatan lil alamina. In ka tashi, rahmatan lil alamina. In ka je kasuwa, rahmatan lil alamina. In ka dawo, rahmatan lil alamina. Kai duk motsin ka, jinin ka da yake gudana, wa ma arsalnaka da illa rahmatan lil alamina. Don da babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk waɗannan abubuwan ba za su yi imkani su tabbata ba. Shi sa wannan aya tana da alaka ƙwarai wajen girmama Maulana Rasulullah. Haka yan uwa musulmi, mu dage mu tsaya mu kalli irin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana, mu mai da hankali wajen yadda za mu riƙe mu kankame soyayyar manzon Allah. Babban abin da za mu yi, yan uwa musulmi, wallahi duk wanda bai karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani ba ya karɓa. Karɓan ɗariƙa a wannan zamanin shine gode wa Allah da lura da cewa ibadun nan da muke suna da inganci. Duk wanda bai karɓi ɗariƙa ba ya yi ƙoƙari ya karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani. Wallahi babu abu mai kyau irin ka samu dama a ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake ka, ka karɓi ɗariƙa, wallahi ka huta, ka samu ramar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ƴan uwa, mu gode wa Allah ƙwarai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rama ne. Annabi na ce innama ana rahmatul muhdat, ni ne rahama wacce take abun bayarwa. Duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala bayar, to ya bayar ne don rahama da samuwa na Maulana Rasulullahi. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara alhamdulillah. Wata rana Annabi Muhammadu yana zaune a cikin garin Makka, yana da ɗabi'o'i. Wannan za mu ɗauko tun asali ne. Yana da ɗabi'o'i masu kyau, yana da makarimul ahlaki. Waɗannan abubuwa da duk kuke kallo cikin rayuwa, ko waɗanne iri ne, suna da alaƙa ne da tabbatan manzon Allah suka tabbata. Wata rana manzon Allah yana zaune a cikin masallacinsa. Abin mamaki, ƙila in ka ji wannan kisan zaka kalli cewa Alƙur'ani ya yi magana da babban jagora, babban mai saƙo a farkon rayuwa. Ya yi magana Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ɗaya ne daga cikin annabawa wanda Allah ya hore masa maganganu da dabbobi, domin yana cewa ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay'in. An sanar da mu magana da tsuntsaye, kuma an ba mu dukkan abin da wani yake buƙata. Annabi Suleiman yana daga cikin wanda Allah ya musu wadata ƙwarai cikin wannan duniyar. Annabi Suleiman, Allah ya hore masa tsuntsaye da aljanu gaba ɗaya. Annabi Suleiman yana iya sa a kamo mushi aljani ya ɗaure, yana iya sa a kamo mar aljani ya masa bulala, yana iya sa a kamo mar aljani ya kai shi gurin da akwai aljanun da tun Annabi Suleiman na raye ya sa aka ɗaure su, kuma har yanzu ba a kwance su ba. Allah hore masa irin waɗannan abubuwan. To wannan yana nuna cewa har ma dai in ka lura abin da aka ambata wa Annabi Suleiman, kaman an ba shi wata irin dama wanda bayan shi ba mai iya magana da aljani, ba mai iya wani abu da aljani. To wata rana manzon Allah yana zaune yana nafila, Sai shaiɗan ya lallabo, wani aljani ya lallabo, wai yana son ya gwada ko zai iya shagaltar da Maulana Rasulullahi. Manzala yana kallon shi. Manzala da ya kai ya kawo ya ci gaba da ibada, manzala na yin sallama sai ya kama shi ya tafi da shi ya ɗaure shi a al'amudin masallaci. Ya ce kowa sai gari ya waye ya zo ya ganka. Da gari ya nemi ya waye, sai ya magana da manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, kaga Ubangiji ya ce daga Annabi Suleiman ba za a ƙara samun wani annabi da zai ɗaura aljannu ba, ba za a ƙara samun wani annabi da zai ɗaura aljanu ba. Yanzu kai ka ɗaure ni kenan, in gari ya waye waɗansu suka ganni a ɗaure ba za a samu matsala ba? Kaga za a riƙa maganan cewa Annabi Suleiman ya ɗaure aljannu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa alƙawarin ba zai ba wani dama ya yi wa aljani abin da ya yi ba. Haka dai suka dinga tattauna da manzala har manzala ya sake shi, ya ƙyale shi, ya ce to je ka, ya ƙyale shi. To ƴan uwa, Annabi Muhammadu ba abin da aka ba wani annabi wanda shi ba a bashi ba, ba a taba ba. Duk abin da aka ba wani annabi to an ba wa manzo Allah irin wannan. Amma shi kuma yana da abubuwa kasa'is nashi wanda abin da Allah ya bashi bai ba sauran annabawa ba. Ba za ka samu waɗansu abubuwa da yawa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba annabawa an ba shi ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga cikin garin Makka, yana tafiya, yana tafiya, sai ya ji ana kwala masa kira, wa Muhammada, wa Muhammada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya waiga. Manzo Allah sai ya hango ashe barewa ne take daure. Sai ya je wajen barewar ya ce, a ke me ya same ki? Ta ce, ya Rasulullah, ni jiya cikin dare na haihu, ina da 'ya'yaye na guda biyu. To shi ne sai na ɗebe su na sa su a jikin wani ganye, na aje su, na fito don neman abinci, nono na ya ƙaru. Ban sani na zo na faɗa tarkon wannan mutumin. Manzala da ya waiga sai ya ga sakaran mutumin ka yana bacci. Ina jin ba maharbi a nan ko kan ne kuskure. Manzala sai ya hango maharbi na kwance, ashe maharbi ya zo ya sa tarko ya kama barewa, shi kuma yana ce yana ta bacci. Barewa ta ji motsin manzo Allah ta kira shi, annabi ya amsa. Sai ya ce, to yanzu menene kike buƙata? Sai manzo Allah, me kike buƙata? Sai ta ce, ya Rasulullahi, li hashfani al mawlidaini fi lailat, ina da ƴaƴaye guda biyu wanda na haifa cikin daren nan, ka taimake ni ka kwance ni in je in ba su nono, in nemi wani guri in ɓoye su, sai in dawo tun da na zama rabansa, sai in dawo ka maida na tarko, duk abin da zai yi da ni sai ya yi da ni. Mutumin ka dai yana ta bacci. Manzo Allah ya kwance wannan barewar, ta tafi ta ba 'ya'yanta nono, ta yi ban kwana da su, ta sa su a wani rinki, kuma ta dawo ta cika wa manzo Allah alkawari. Tana dawowa sai manzo Allah ya maida ta tarkon, sai ya tada wannan maharbin. Maharbi na tashi ya ga hasken Annabi Muhammadu, ashe shi ma dai masoyin manzon Allah ne. Ina tashi ya ce, wane ne kai? Ya ce, ba wannan za ka tambaye ni ba, kai ne ka sa tarko na? Ya ce, to kaga ka kama barewa. Ya ce, dama abin da ya kawo ni kenan. Sai ya ce, to yanzu kaji kaji yadda muka yi da ita, kaji kaji. Ya ce, a kai ne wane? Ya ce, ni ne Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, to ai ni na zo ne in ɗana tarko, in na ɗan kama naman daji in je in sayar in samu kuɗi in shiga Makka in je wajenka in karɓi addinin Musulunci. Abin da ni ya fito da ni kenan. Sai ya ce, to ka sayar min da ita don tana da 'ya'yaye da ta haifa jiya, ina son ta koma wajen 'ya'yan. Ce, ya Rasulullahi, wani kuma sayarwa? Ai babu azaba bayan rahama, babu wani tashin hankali bayan kwanciyar hankali, babu damuwa ba za ta zo ba bayan farin ciki. Ai tun da ka zo nan gurin ta ci albarkacinka. Maharbi ya sake ta, ta tashi ta tafi tana waƙa waɗansu baitoci masu yawa wanda ɗauko su a daidai wannan lokaci zai iya ba mu Ɗauki cinye lokaci mai yawa. A taƙaice dai, ta tafi tana yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta koma wajen 'ya'yanta. Kaga Annabi ya zama wa ma arsalnaka illa mai rahmatan lil alamina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya, sai ga wata tsohuwa. Wannan tsohuwar ta je ta yo ice, sai ta ce yaro, ta gaji, ta aje icen tana hutawa. Sai ta ce, "Yaro, zo taimake ni ka ɗora min icen nan, na gaji ne." Da Annabi ya ɗauki ice kamar zai ɗora mata, shi sai ya ɗauki icen, amma fa ba a ka ba, ya riƙe icen a hannunsa yana tafiya, tana hira tana jin daɗi. "Oh, sannu ɗan albarka, sannu ɗan albarka, ka gama lafiya, ka gama lafiya, amma ina son yi maka wasiya." Yaro ya kai mata ice gida zai fita. "Zo, ina son maka wasiya. Akwai wani yaro a nan gidan, a nan garin, wanda yake yaudaran mutane, yana ce Allah ɗaya ne ya aiko shi. Kar ka yadda ka bi shi, domin na kai mai kirki ne. Kar ka yadda da irin kiraye-kirayen da yake yi, domin yana kira ne abu Allah ɗaya. Yaya Allah ɗaya zai yi da mutanen duniya? Gabar na so, yamma na so, kudu na so, arewa na so, sama na so, ƙasa na so, tsuntsu na so, mutane na so. Yanzu duk taron nan namu gaba ɗaya bukatun mu iri ɗaya ne? Ina ga buƙata ɗaya ne ko biyu muka haɗu. Ko mun haɗu gaba ɗayan mu masoya Annabi Muhammadu ne, ko ba haka ba ne? Mun haɗu akan dukkan mu masoya Annabi ne, mazan mu da mata. Mun haɗa wannan, kuma mun haɗu akan cewa muna son Allah ya yarda da mu, in alkiyama ta tashi mu shiga aljanna. Duka mun haɗu akan wannan ai. To amma kila a wannan gurin akwai mai son shanu, akwai mai son awaki, akwai mai son kasuwanci kaza, akwai mai son ginin gida, akwai mai son aure, akwai mai son ya sai takalmi, akwai mai son riga, akwai mai son ya sai mashin, akwai mai son ya sai mota. Kaga bukatu sun zama daban-daban, amma dukkan mu duk bukatun nawa ake a roƙa? Tabayanatul ahwa wal maqsadur rabb. Halaye daban-daban, amma manufa shine Allah tabaraka wa ta'ala. To bari in gaya muku yan uwa, wallahi duk waɗannan bukatun naku kaf ba za su biya ba sai kun kira Annabi Muhammad. Duk wanda ke son Allah ya karɓe shi, to ya riƙe manzon Allah. Idan kina son Allah ya biya miki buƙata, in kana son Allah ya biya maka buƙata, to ka yi salatin Annabi, ka ɗaga hannu ka ce, "Allah kai min kaza," Allah zai maka. Annabi Adamu da ya saba wa Allah, Allah bai yafe mishi ba sai da ya kira sunan Annabi Muhammadu. Annabi Adamu ba irin sunan da bai kira ba, fa asa Adamu rabbahu fagawa, amma sai da ya kira manzon Allah ya ce, "Ya Rabbi bi Muhammadu anta gafirali," sai Allah ya ce, "Na yafe maka." Ba a taɓa kiran manzon Allah an gabatar da buƙata ba sai Allah ya biya. Allah yana biyan bukatun mutane, musamman masoya Annabi Muhammadu. Su kam su ne suke madakata ta farko, ajanda ta farko wajen yadda za a yi a samu rahama. To masoya manzo Allah su ne suke farko. Wannan dalilin ne ma yasa galibin mutane in suna da buƙata sai su je wajen malamai. So da shi malami ya san hanyar da zai bi magana da Allah. Idan ya yi magana da Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa kuma ya biya bukatunsa. Haka yan uwa musulmi, masoya Maulana Rasulullah, mu yi ƙoƙari mu riƙe manzon Allah, shine abu na farko. Ɗazu wani ya fara maganar cewa a nemi ilimi a arɗo ne ma. Wannan magana na arɗo tana da muhimmanci ƙwarai. Al-ilmu zinatul fata wa bihi yukramu haisu ata. Maulana Shehu Ibrahim ya ce ilimi shine adon saurayi, da shi ake girmama shi duk inda ya zo, musamman, musamman, musamman iyayenmu Fulani. Waɗannan yaran namu Fulani da kuke gani, Allah ya musu ƙwaƙwalwa. Mu da muke tare da almajirai masu karatun allo, idan aka kawo maka yara, ga yaran Fulani, ga yaran gari, wallahi kafin yaron gari ya fahimci wani abu, ɗan Fulani ya riga shi. To amma matsalan da an fara kwana biyu sai ga an janye yaron, sai ga kuma bai kai lokacin da za a amfana da shi sosai ba, an zo an janye shi. To don Allah mu mai da hankali, mu bar yara su karanta addinin Allah, su fahimci yadda za su bauta wa Allah. Hatta ilimin zamanin nan mu riƙa sa yaranmu suna yi. Idan muna sa yaranmu suna waɗannan karatuttukan, To waɗannan abubuwan ma da suke damun mu a rayuwa, wallahi za su yi sauƙi sosai, za su yi sauƙi. Kowane mutum da yake Bafulatani ya lura da cewa ɗaukaka da daraja ta Allah yana ga ilimi ne. Don Allah, na san kun sani, Usman Dan Fodiyo menene? Bafulatani ne. Ya yi kiwo, shi da yake ma kiwon mai wuya, ya girma a hannun kakansa ne. Ka san wani lokacin kaka akwai mugunta. Ga raƙuma a gidan, ga shanu, amma baya sa shi kiwon raƙuma, baya sa shi kiwon shanu, baya sa shi kiwon tumakai, sai ya haɗa shi da kiwon jajayen awaki su ta tsere. Kaga ai mugunta da irin na kaka. Yayi yayi ya haɗa da shanu, sai ya ce awaki za ka je kiwo. In yayi haka ya bashi ya dinga wahala, to ashe gyara ne. A haka a haka yana kiwon awaki, ya haɗu da wani malami, shi ma malamin Bafulatani ne, ya fito daga Mali. Sai suka haɗu, sai ya fara karantar da shi alif an baki wozal, ma'ana alifin ba'un. Ya fara nuna masa baƙaƙe. A haka a haka har ya kai shi wata marhala, har Usman Dan Fodiyo ya tashi ya shiga duniya, har ya tara ilimin da duk Afirka sai da aka wayi gari ana ce masa mujaddadin addinin Musulunci. Yau mun waye gari ta masu aƙidun ƙin Annabi Muhammadu, maƙiya manzon Allah, maƙiya maulidi, don duk maƙiyin maulidi maƙiyin Annabi Muhammadu. Sai da aka wayi gari maƙiya maulidi suna alfahari da cewa Usmanu Dan Fodiyo nasu ne, amma dai na san kun san ƙarya ne, ba nasu bane. Saboda Usman Dan Fodiyo ɗariƙar Ƙadiriya yake yi, ɗariƙar Ƙadiriya ita yake yi. Saboda haka ɗariƙar Ƙadiriya ko tana da abubuwan da ba zai yiwu mai aƙidan ƙin maulidi ya yadda da mai aƙidan Ƙadiriya ba, baya yiwuwa. To amma suna ta alfahari har da littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Da farko ita suka riƙe, suna ta tutiya da ita. Da suka lura da abin da ke ciki, sai suka fara ƙi. Akramakallahu. Sai suka fara ƙin littafin, suka fara gudun wannan littafin. Saboda a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa akwai maganan taron maulidi, akwai ƙarfafa cewa a yi maulidi, akwai inganta maulidi cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na shi Usman Dan Fodiyo. Kuma sai suka lura da Usman Dan Fodiyo yana da wata littafi, Lamma Balagatu, wanda yake bayanin inda aka karɓo ɗariƙar Ƙadiriya. Nan ma dai da suka gano, sai suka zanzare suka gudu. Amma da har suna sa wa sunan makarantunsu makarantar Usman bin Fodiyo, makarantar Dan Fodiyo, makarantar Dan Fodiyo. Halin Dan Fodiyo ɗin nan Bafulatani ne, ɗan ɗariƙan Ƙadiriya. Allah ya uwa, iyayen mu Fulani, ku lura da cewa wannan damar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu na yau, gashi mun shigo rigage ne muke gabatar da wannan majalisi na Maulana Rasulullahi. To ku amfani da shi, ku karɓi saƙon, ku sa yaranku a makaranta. Idan aka sa yara a makaranta, na rantse muku da Allah, abubuwan da za mu samu na ci gaba ya fi yadda muke yanzu. In kana ganin ka kai yaranka makaranta kamar za su zama fulla gariri, to in ba su zama fulla gariri ba, sa zama fulla garari. Domin karke su je su nemo maka wani abun wanda karke bala'in da zai same ka gare da suna makarantar ne. Sai da haka wallahi mu sa yara makaranta, mu riƙe. In ka lura, wallahi in ka fara jin wane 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 wane, duk ga Maulana Shehu Ibrahim Bafulatani ne, tangara Bafulatani ne, kuma Bafulatanin Bararo na daji. Amma ka duba yadda mahaifinsa Abdullahi tun yana tura su kiwo har ya zo maganan kiwon ya gagara. Ka duba Shehu Ibrahim, sai da duniya gabar da yamma, kudu da arewa, a yau a ina ne a duniyar Musulunci ba san Maulana Shehu Ibrahim ba? Inda duk Musulunci ya kai an san Maulana Shehu Ibrahim. Maulana Shehu Tijjani shi ma an kan lura Bafulatani ne. Kai, idan ka dawo nan cikin Najeriya, malaman duk da ka sani, manyan malaman Najeriya Galibansu duk Fulani ne, ko na ɗariƙan ko na Shi'a, balle fa na ɗariƙan Tijjaniya. Dubi Maulanmu Shehu Ɗahiru, kowa ya sani Bafulatani ne wanda shi kaɗai mahaifiyar shi ta haifa, shi kaɗai baban shi ya haifa, da baban shi da mahaifiyar shi kaɗai suka samu. Amma yau Maulanmu Shehu Ɗahiru yana da 'ya'ya fiye da 80, duk mahaddata Alƙur'ani. Kuma 'ya'yan Shehu duka, duk wanda ya gani in ka taɓa shi a Fullanci, A to Z, ba abin da ya rage a Fullanci. Dan irin yadda Shehu yake a gidansa, in ka je gidajensa, abin da aka iya a gidan daga Fullanci sai Larabci. Baya bari a yi Hausa ma a cikin gidan. Galibi za ga yaro ya yi wayo a gidan Shehu Ɗahiru, wallahi sai ga bai iya Hausa ba. Abin da ya iya Fullanci, Larabci. Don ku gane cewa Fullanci wani abu ne mai asali ƙwarin gaske, yana da buƙatan karantarwa. Mu dage mu tsaya yadda ya kamata. 'Yan uwa wadda muke tare a wannan guri, mu dage mu ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu gode masa. Duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa dabbobi, to ya yi ƙoƙari ya zakka. Ka yi zakkan dabbobinka, ka yi zakkan kayan noma, ka yi zakkan dukiya da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore maka na kuɗi. Dabbobinka, ko shanu ko awaki ko raƙuma, duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore maka, ka zakkace. Yin zakka ba zai sa dabbobinka su lalace ba. Rashin yin zakka shine bala'i zai same ka. Kar mu manta da wani mutum wanda ya zo a zamanin Annabi Muhammadu, wanda ake ce masa Salabatu bin Khadib. Salabatu bin Khadib Bafulatani ne na zamanin Manzon Allah. Kuma tun daga zamanin Manzon Allah kila har duniya ta tashi ba za a yi Bafulatani mai dabbobi kamar Salabata ba. Abin da ya faru, Salabata yana zaune, kullum aka zo masallaci, da zaran an yi sallah sai ya fita. Sai Manzo Allah ya ce, "Salabata, yaya kake aiki irin na munafukai?" Domin munafiki yana da wani abu a masallatanmu, kusa ido. In ka ga limami, liman na gyangyaɗi ne? To, in ka ga limami za a gama sallah ba zai ce a yi addu'a ba, to ka ji tsoron wannan limamin. Almunafiq yana da alamu na munafinci. Domin man amma qaumun summa kassa nafsuhu bid du'a faqad kanahu. Usman Dan Fodio ya ce duk wanda ya ma mutane a sallah sannan ya keɓance kanshi ya addu'a, ya ha'ince su. Alamun munafikin limami ya matsu da an yi sallah a fice, saboda fita da sauri bayan sallah a masallaci alamu ne na munafinci. Na haka wajibi mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Ba zai yiwu Allah Tabaraka wa Ta'ala ce, "Fa iza faragta fansab ila rabbika farghab." In ka gama sallah ka tsaya kai kwaɗayin lada wajen Ubangiji. Ba ana yi da mutum ɗaya ba ne, ana yi da duk wanda ke masallacin ne. "Ud'uni astajib lakum, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirina." Ku roƙe da zan amsa muku. Saboda haka wanda duk baya yin addu'a, Allah zai shigar da shi wuta kaskantacce. To Salabata ya fita, sai Manzo Allah ya ce, "Salabata, me ya faru?" Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, talauci ne kawai ya mun sakandami, talauci ne ya mun ɗaurin demun minti, ya ɗaura ƙasa ya ɗaura sama, ya Rasulullahi." To wani iri, me ya faru? Ya ce, "Kaga wannan mayafin da nake yafuwa in zo in yi sallah?" Don Salabata yana zuwa da mayafi ne masallaci, ko gajeren wando bai da shi. Abin da ya mallaka iyaka mayafin ne. Da an zo an yi sallah sai ya koma gida. Ya ce, "Kaga mayafin nan, shi kenan mun da ni da matata. In zan zo masallaci sai ta ɓuya, idan na zo masallaci ne sallah sai in bata, sai in ɓuya, ita kuma sai ta yi sallah. In dai ɗaya na da mayafin, to ɗaya ba ta ba da shi. In za ta yi mana ɗan ƙoƙarin abinci, ni sai in ɓuya ɗaki. Ba mu da wani abu sai wannan mayafin. Talauci ne kawai, ya Rasulullahi. Ya Rasulullah, kai mun addu'a in samu ɗan dama dama."
Ya ce a'a Salabata, ka kiyayi dukiya, ka zauna da talaucin ka ya fi maka. Ya ce to ya Rasulullahi. Aka kwana biyu ya ce ya Rasulullahi, kai mun addu'a, talaucin nan ya ishe ni. Ya ce Salabata, ka yi haƙuri da talaucin nan ya fi maka. Ranar alkiyama za ka samu alwanin alwanin, launi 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 na abincin aljanna, launi launi na sutura na aljanna. Ya ce haka ne ya Rasulullahi. Aka kwana biyu ya ce ya Rasulullahi, ni fa talaucin nan ya ishe ni, kai kaman addu'a. Sai manzo Allah ya daga hannu bayan sallar lasar ya ce Allahumma arzuq Sa'alabata malan, Allah ka azurta Sa'alabata yayi kuɗi. Nan take sai gashi an kawo manzon Allah dabba, wato tumaki na sadaka. Sai aka ɗauki wata tunkiya guda ɗaya aka ba wa Sa'alabata. Wannan tunkiya sati ɗaya tana hannun Sa'alabata, da ta tashi haifa sai ta haifi 'ya'ya mata guda huɗu. Zuwa wata 6, 7, 'ya'ya mata hudun suka haifi hurhudu, ita ma ta haifi huɗu. Zuwa 'yan watanni waɗannan hurhudun suka haifi hurhudu, iyayen ma suka haifi hurhudu. Da aka shekara ɗaya sai ga Sa'alabata yana da dabbobin da ba za su kirgu ba. In ka ga ta haifi 'ya'ya biyu to ba yadda take ba ne, hurhudu kawai, kuma duka mata suke haifa. Da aka shekara 2 tumaki suka yi yawa, sai ya kasa su 10, ya kwashe kashi 9, ya je ya sayar, sai ya sayo raƙuma. Kaga raƙuman za su zama kaɗan. Su ma raƙuman sai raƙumi ɗaya galibi biyu suke haifa, sai suka kama haifan uku uku mata. Su ma matan wata shida shida suka haifi uku uku mata. Daga nan ya sake kwashewa ya je ya sayo shanu. Su ma shanun sai suka kama haifan kowace sanuwa, ba sanuwa da take haifan ɗaya, suka riƙa haifan biyu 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 mata. Su ma matan suka riƙa haifan biyu biyu biyu. Da aka shekara 4, Salabata yakan zo dai da farko yakan zo a yi sallan azahar da la'asar da shi, da magariba da isha da asuba sai ya yi a cikin dabbobinsa. Salabata ana nan ana nan sai kuma baya iya zuwa sallan jam'i sai dai juma'a. Ana nan ana nan Salabata sai aka wayi gari dabbobi suka yawa, fadaman da take jikin Madina da dajin da yake jikin Madina bai ishe shi ba. Wallahi sai da Sa'alabata ya tashi ya nemi wani babban daji ya je ya cika tam. Aka wayi gari wannan dajin ma bai ishe shi ba. Wata rana sai manzo Allah ya tuna ya ce ma balu Sa'alabata, ah wai na Sa'alabata ne? Sai sahabbai suka ce ai ya Rasulullah, Sa'alabata tun daga wannan tinkiyar wanda ya riƙa yanzu dai dabbobin Sa'alabata wannan fadama da wannan dajin na Madina ba zai ishe shi ba. Ya ce to yana zuwa sallah? Aka ce to da yana zuwa juma'a amma dai yanzu ba ya zuwa. Sai manzo Allah ya ce ya waila Sa'alabata, kai Sa'alabata yayi asara. To dan uwana kar ka yi asara irin wannan bawan Allah. Sa'alabata sai aya cikin Alkur'ani ta sauka na maganar zakka, sai aka rubuta wasiƙa. Maulana Rasulullahi ya rubuta wasiƙa, aka ce a kai mishi takarda ya bada zakka, in an dawo a kai wa Sa'alabata ya bada zakka. Irin kaman bokolo ne mutumin da aka je wajen shi, wannan bafulatani ya ce a'a, har Allah ya tuna da ni, kai ubangiji na, na gode da kan tuna da ni. Ya riƙa ɗebo dabbobin shi manya-manya ya ba sabon manzon Allah, ya duba da kai manya-manya ya ware ya bayar. Sai suka ce a'a, Allah bai ce mu kama manyan dabbobinka ba, an ce mu kama na tsakiya ne, ba manya-manyan ka bar abinka, ka ba mu madaidaita. Ce a'a, ubangijin da ya bani ne ya ce yana buƙata, manzan lazi ya qurilillaha qarlan hasana fa yura'iba lahu al'afan kasira. Don haka wannan takardar na fahimce ta, Allah yana son ya ce in bashi rance, to sai in bashi mummuna abu.
Suka yi ta ja, suka ce to kar Annabi ya koro mu. Yace a in ya koro kuma ku ce ni ne na bayar, raina na daɗi. Ya bayar yana jin daɗi. Aka dawo wajen Salabata bin Khatib. Salabata ya duba takarda sai ya ce kai, wannan ai jizya ne, ya muna musulmi kuma za a sa mana haraji? Kai, wannan wasiƙa dai ba daɗi, to amma ku je dai ku dawo. Suka sake wucewa gaba. Wallahi da suka dawo, Salabata dai karke bai ba da zakkan dabbobinsa ba. Zamanin Annabi yana raye, Annabi ya bar duniya. Salabata ya zo zamanin Sayyidina Abubakar, ya ce ya kawo zakka. Kai, da farko Salabata sai da ya ce yana son a sulhu, shi dai gaskiya ba zai iya ƙirga awakinsa guda 40 ya ba da akuya ɗaya ba, ba zai iya ƙirga shanunsa 30 ya ba da bana biyu ba, amma idan sun yadda duk akuya 100 akuya ɗaya, duk saniya 200 saniya ɗaya, in kun yadda in bayar. Suka gaya wa manzo Allah, sai Annabi ya ce ku je a karɓo haka. Da ya ƙirga aka tara, sai aka tadda shanun da aka fitar na zakka, duk shanu 200 saniya ɗaya, sai aka tadda an fitar da shanu sun fi 300,000 na zakkan kawai. Saniya ta fi 300,000, akuya ta fi miliyan 2 na zakkan ba, ba wai nashin ba. Shi fa Sa'alabata bai san iyakan dabbobin shi ba, ya san dai wanda suke kula da dabbobi, amma bai san yawansu ba. Da za ka je ka ɗibi saniya 1000 a saniyar Sa'alabata, wallahi ba zai gane ba. Amma saboda masifa ya da ya ga an tara sai ya ce kai, ina ku tafi, sai na yi shawara. Sai ya haɗa su kawai, hautu kawai ya tura su ciki, ya kore su, ya ce ba zan iya ba. Wala bai iya bada ba. Zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq, Salama ta yi magana, ya kawo zakka, Abubakar bai karɓa ba. Zamanin Sayyidina Umaru ya kawo zakka, Umar ya ce ai Annabi bai karɓa ba, Abubakar bai karɓa ba, ni Umar ba zan karɓa ba. Zamanin Sayyidina Usmanu ya kawo zakka, bai karɓa ba, ya rasu a zamanin Sayyidina Usmanu kuma ya tafi wutar jahannama. So da haka yan uwa, kar mu yadda Allah ya ba mu abun noma mu kasa ba da ɗaya a buhu 10, mu ba da ɗaya mu kasa, a buhu 5 mu ba da rabi mu kasa. Sanuwa 30 ka ba da bana biyu kawai ka kasa, akuya 40 ka kasa ba da ɗaya, raƙumi 5 ka ba da akuya ka kasa. Don shi raƙumi sai an ƙirga raƙumi guda 5 sai a ba da akuya. Raƙumi 10 awaki biyu, raƙumi 15 za a ba da awaki uku. Sai raƙumi ya kai guda 20 sannan ake ɗaukan, an ce ma 20 ɗin ma za a ba da awaki huɗu, sai ya kai 25 ne ake ba da raƙuma 'yar bana biyu. Kaga wannan abubuwa ne mai sauƙi. Idan kana da miliyan 1 za ka yi zakka, to ka sa ta 10. In ka kasa 10 ka ɗauki kashi ɗaya, 100,000 kenan. 100,000n sai ka kasa shi huɗu, sannan zo kaga 1,025,000 kawai, 1,025,000. Da abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce a ba da a zakka, babu wani matsawa, babu wani takurawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana. Don haka yan uwa, mu yi ƙoƙari don Allah mu nemi yadda za mu yi alola da kyau yadda Allah ya ce, mu yi sallah da kyau, mu gane farillai, sunnoni, mustahabai yadda Allah ya tabaraka wa ta'ala ya ce, mu yi azumi idan watan Ramadan ya kama. Duk mutumin da ya balaga ya zama baya azumi, to sallah ba za ta amfane shi ba. Dole kai azumi sannan sallah ta amfane ka. Dole ki yi azumi sannan sallan da zaki zai miki amfani. Domin idan mutum baya sallah ai kafiri ne ko? Ban ji ba. Wanda baya sallah, kamar ban ji ku ba. In dai mutum baya sallah ba kafiri ba ne? Ko da ko wani shegen shefe ya ba shi wuridi, domin ana samun matsala. Wai za a sa mutum tarbiyatul azkar, Wai akwai wani tarbiyatul azkar ana yi wanda in ka fito ba za ka yi sallah ba, wai an shafe maka sallah. Kai ne aka shafe tunda wawa ne kai. Duk wanda ya ce maka shi shehi ne, wai ya shafa sallah ya baka wani wuridi, wallahi munafiki ne. Wallahi samarin mu Fulani, zakirai, sha'irai, ku kiyayi waɗannan mutanen. Alhamdulillah, shukuran la fakaran, ni muƙaddamin ɗariƙar Tijjaniya ne fiye da shekaru 40. 1979 na fara ba da ɗariƙar Tijjaniya bayan na yi tarbiyyatul azkar, na yi wusuli, na yi tarbiyya a Kaula, na zauna Kaula har wajen kusan wata 9, na yi tarbiyya a nan. Na zo Zariyanmu na yi tarbiyya, na yi tarbiyya a Maiduguri, na yi tarbiyya a gurin manya-manyan malaman daban-daban, gidan Aliyu Harazimi da sauran gurare daban-daban. Amma ni dai duk inda na yi tarbiyya na yi wusuli, ban ji wani shehi na ɗariƙa ya ce min shi kenan je ka ba sai ka yi sallah ba. Da ko na ji ma zan ce to malam shehi na rabu da kai. Duk shehi da ya ce ya baka wurdi ba za ka yi sallah ba, ba shehi ba ne, shege ne. Ko kuma kawai yana wa'azi sai ya ce ta nan haka na baku aljanna, a ta nan haka ba kuna so, a wato shi na ba da aljanna. Yan uwa, yanzu dan Allah akwai wanda ya taɓa bayar da aljanna in ba Annabi Muhammadu ba? Annabi Adam ya ba da aljanna? Ban ji ba, ko kun ji? Annabi Nuhu ya ba da aljanna? Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi wane, Annabi Musa, Annabi Ibrahimu, Annabi Isa, annabi, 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 duk annabawan na akwai wanda ya ba da aljanna? Su ma nema suke yi. Yadda muka yi wannan maulidin da baki da murya mai ƙarfi, ranar alkiyama ma za a yi maulidi, ranar lahira ma za a yi maulidi. Muna maulidi a duniya, alkiyama an ta tayi za a yi maulidi. Yan uwa, menene maulidi? Girmamawa da soyayyar Annabi Muhammadu. To ranar alkiyama ma za a yi maulidi. Babban maulidin da za a yi bayan alkiyama ta tashi, kowa hankalin shi ya motsa, gabar ta kawo, yamma ta kawo, kudu ta kawo, annabawa suna cikin damuwa, manzanni suna cikin damuwa, mursalai suna cikin damuwa, balle kuma mu. Yau mai firul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in yawma idhin sha'anin yughnihi. Ranar alkiyama kowa ta kanshi yake yi. Annabi Adamu zai kasa, Annabi Nuhu zai kasa, Annabi Hudu zai kasa, Annabi Salihu ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ba zai iya ba, Annabi Musa ba zai iya ba, Annabi Isa ba zai iya ba. Sai a tattaru a je wajen manzon Allah. Ka ji ranar maulidi, a tadda manzon Allah ƙarƙashin al'arshi, a gaya masa cewa ana son yayi magana da Allah, don yan wuta su je wuta, yan aljanna su je aljanna. Annabi zai miƙe yana ana laha, ana laha, ana laha, yau ni ne na isa, yau ni ne na isa, maulana Rasulullahi. A ranar manzo Allah zai miƙe, kowa ya kasa. An yi maulidi ko ba yi ba? Tun da ya dama maulidi girmama manzon Allah ne, to alkiyama ma an girmama shi, kaga an yi maulidi kenan. Haka wallahi yan uwa musulmi mu gane wannan maulidin ibada ne da za a yi shi a nan, za a yi shi. Duk wanda ya ce maulidi ƙarya ne, za mu je ranar alkiyama za ka gane kuskurenka. Maƙiyin maulidi, za ka gane kuskurenka. To akwai wata gaba da na tsallake, bari in kammala ta. Wallahi duk irin kafircin da aka yi a baya, to akwai wani kafirci guda ɗaya da na fara faɗa ko ban kammala shi ba, ina sane. To akwai wani kafirci guda ɗaya yanzu ne duniya daga shekaru 25 zuwa yanzu ne aka fara. Wallahi ko Abu Jahal bai yi wannan kafircin ba, Abu Jahal bai yi wannan abun ba, Abu Bukhtari bai yi ba, Asi dan Wa'ila bai yi ba, duk kafiran duniya ba su yi ba. Kafiran yanzu ne ga sunan suna sallah, suna azumi, suna ce suna zakka, amma suke yin wannan kafircin. Mutum ya buɗe baki ya ce iyayen Annabi na wuta. La ilaha illallah. Maganan babu daɗi, muna faɗa ne dan dai faɗakarwa, amma babu daɗi. Wallahi ko annan babu su ce iyayen Annabi yan wuta bane. Sai yanzu ne wai an samu wai hadisi Wai akwai wani hadisi wai iyayen Annabi na wuta? Wanda ya ce iyayen Annabi 'yan wuta ne, Allah ya tsine mishi. Anya ba munafukai a nan? Duk wanda suka ce iyayen Annabi 'yan wuta ne, Allah ya tsine mu wannan mutumin. Wanda bai ci amin ba, Allah ya tsine mishi. Ai to ba kwa so, ashe ba ma san Allah ya tsine mana. To mu riƙe Annabi Muhammadu. Eh, za ka ci an sa iyayen Annabi a wuta, to kuma to aljanna babu kowa kenan. Da mu dai can za mu yi. Wala duk inda iyayen Annabi suke, Allah ka kai ni gurin inda zan samu. A dukan mu ko na rantse muku da Allah, iyayen Annabi sun fi iyayen kowa. Iyayen Annabi sun fi iyayen kowa ya shi. Ba mu da wani abin da ya wuce mana iyayen manzon Allah, Abdullahi da Amina. Abdullahi da Amina, la ilaha illallah. Wannan bayin Allah babu mai daraja a cikin 'yan adam kaman su. Ni ban ga kaman Abdullahi mahaifin manzon Allah ba, ban ga kaman Amina mahaifiyar Maulana Rasulullahi ba. Ya zama waɗannan ban samu rama ba sai wani. Allah Tabaraka wa Ta'ala fa ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka mene? Allah zai ma Annabi kyauta, sai ya ce ya yadda. To kuma dan Allah, duk wanda zai shiga aljanna albarkacin waye? Wala albarkacin waye za mu samu aljanna? To kuma duk sai mu samu albarkacin shi, iyayen shi ba su samu ba. Ba zai yiwu ba. Kai, Allah wadaran masu wannan tunani. Maƙiyin maulidi bai ji daɗi ba, wallahi bai san daɗi ba. Ai duk wanda bai san maulidi bai san daɗi ba ne. Ya zama alade, ya zama agwagwa. Yanzu alade, yanzu ka ɗauki miya mai kyau na taushe da farfesu ya gyaru, ka je ka aje a gefen kwata. Ga kwata tana wari, ga farfesu da nama an gyara. Wala in agwagwa ta zo, ina za ta je? Wajen kwata, tun da bata san daɗin farfesu ba, sakarya sha sha sha, wajen kwata za ta je. Amma da ta gano daɗin farfesu, me za ta yi da kwata? In ka gano Annabi Muhammadu, to me za ka yi da wani ƙato kuma? Duk wani ƙato bayan manzo Allah, ai ka zubar da shi. Wala yan uwa, mu riƙe wannan. Abin da ke ba mu takaici shine mutane su dinga son manzo Allah, suna son maulidi, amma ba sa wazifa. Ku riƙa karɓan wazifa ɗariƙar Shehu Tijjani, ku yi istighfari, ku yi tasalatin Annabi, ku yi la ilaha illallah, ku haɗu da abubuwa na albarka da abun mamaki. Wallahi shi yasa kullum muke kallon galiban guraren da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara da gidaje. Ni duk gidan da na ji an ambaci ɗariƙa, wannan gidan na son wannan gida, wannan gida muna alfahari da irin waɗannan gidajen. Amma guraren da babu ɗariƙa, to mu dai ban da mu. Wala ba ma ciki, ba ma ciki, ba za a yi da mu ba. Da haka wajibi mu riƙe yadda ya kamata. Wani maulidi mai albarka wadda alhamdulillah Allah ya kaddarta shigo mu a daidai yanzu, to mu yi ƙoƙari a kowane shekara mu ga muna haɗuwa a gidaje irin waɗannan. Maganar da mai wannan gida ya yi, mai girma Arba Musa, Allah ya bani mamaki ƙwarai, lafazansa akwai daɗi, kalamomin da ya fitar. Wallahi liman Arda ya faranta min rai ƙwarai. Na gane cewa iyayensa sun fita haƙƙinsa, domin wallahi in baka zauna ka fita haƙƙin ɗanka ba, to ƙarke zai wayi gari na ƙiyayya da manzon Allah. Duk maƙiyin manzon Allah ko ba zai so kowa ba a duniya, ba wanda zai so a duniya. Duk alhairin duniya ya taru ne akan soyayyar Maulana Rasulullahi. Ba ka mu dage mu tsaya ƙwarai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagoranci. Maulidi, na sha faɗa duk karatun da zan yi a kowane guri, maulidi baya buƙatan aya, maulidi baya buƙatan hadisi, maulidi yana buƙatan soyayya ne. Wai ina ayan maulidi, ina hadisin maulidi? Ayan maulidi, to maulidi ko ba a haifa ba ne? Ba a haifa annabin ba? Haihuwar nashi ya zama irin na kowa? Akwai wani wanda aka haifa irin manzon Allah? To tunda an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to haihuwar nashi ne muke nuna farin ciki da haihuwar, don ta mana rana.
Ta yi mana amfani, tana ci gaba da yi mana amfani. Kai ke ba za mu ga amfanin haihuwar manzon.